Alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billah wassalatu wassalamani ala rasulillah wa ba'd. A yau muna ɗauke da tsarabar wankan janaba wanda ya kamata a ce mutane su faɗaka, su san yadda ake da kuma abubuwan da yake ya haramta da kuma abin da ya halatta a ciki. To da farko, kamar yadda muka sani, idan janaba ta kama ɗan adam ko kuma ya yi mu'amala da iyalinsa aka samu fitar mani, to wannan yana lazimta yin wanka. Fitar mani ta hanyar jin daɗi ko ta hanyar mafarki ko kuma ta hanya ta ido, wato ido buɗe, ko ta saduwa da iyali, in dai ta hanya ta jin daɗi ne, to ya wajabta masa wanka. To ya ake wanka na janaba? Da fari abin da ake fara yi na wankan janaba, idan mutum ya samu wannan, zai samu ruwansa mai tsarki mai kyau a bayi. Sannan idan ya shiga da shi, zai yi addu'ar shiga ban ɗaki, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Zai shiga da kafar hagu. Idan ya shiga zai zauna ya samu ruwa mai tsarki, to sai ya fara yin, wato ya wanke, na farko zai fara wanke hannayensa. In ya wanke hannayensa yana zubo ruwan haka, yana wankewa yana zubowa, ya wanke sau uku. Abu na farko da zai fara yi kenan. Na biyu sai ya yi tsarki, ya kama ruwa, ya wanke inda manin ya taɓa a jikin shi, sai ya zamo ya wanke shi, ko kuma ya zamo ya yi tsarki ya wanke al'aurarsa. To idan ya gama wannan, hannunsa da ya yi na hagu kenan da ya yi wannan tsarkin, to sai ya samu bango sai ya goga ko kuma a ƙasa. To idan kuma yanzu banɗakin ka ko banɗakin ki ko banɗakin ku tayil ne, to sai mutum ya samu zai iya amfani da sabulu sai ya wanke hannunsa. In ya gama wanke hannun tsaf, to abu na gaba da zai yi shine sai ya fara yin alola. Alolan nan zai yi ta ɗaiɗai ko biyu ko kuma ya yi ta uku uku. Ba a yin alola sama da guda uku, amma ana yin ƙasa da uku, ƙasa da biyu ta zama guda ɗaya. To idan mutum ya zama ya gama yin alolarsa tsaf, ya zama ya yi alola, ya wanke hannu, ya yi shaƙar hanci, ya kurkura baki, ya fesar, ya wanke fuska, ya wanke hannu, to sannan kuma ya yi shafar kai. Bayan ya yi shafar kai, ya yi shafar kunnuwa a tare. Masu bibiyanmu za su ga yadda muka koyar da alola insha Allah. To amma yanzu wankan janaban za mu koyar. To idan mutum ya zamo ya gama wannan tsaf, sai ya jinkirta wanke ƙafarsa. Idan kuma a banɗaki yake na zamani kamar tayil da sauransu, ko kuma a cikin baho yake yin wannan alolar ko zai yi wankan, to sai kawai ya wanke ƙafarsa ya gama alola. In ya gama alola, abu na farko da zai fara yi, sai ya samu bokiti wanda ruwan yake ciki ko mazubinsa da ruwa yake ciki, sai ya tsoma hannunsa, ya ɗago hannunsa. In ya ɗago hannunsa, to sai ya zamo ya ciccuɗa kansa haka ɗaya, ya ƙara sa hannunsa ya ɗago shi da ruwa, ya cuɗa gashinsa, ya ƙara sa hannunsa a ruwa, ya ƙara cuccuɗa gashinsa, ya tabbatar da dai fata kansa ta jiƙe. To idan ya yi wannan abu na gaba, to sai ya ƙara ɗebo ruwan. Can kun ga tsomawa ya, nan kuma kamfatowa zai yi, sai ya zamo ya zuba a kansa. In ya zuba a kansa sai ya cuccuɗa, ya cuccuɗa sau ɗaya, sai ya ƙara ɗebowa sau biyu, ya cuccuɗa, sai ya ƙara ɗebowa sau uku, ya cuccuɗa haka. To idan ya kasance ya cuccuɗa, kaga ya yi sau uku. To idan mace ce tana da kitso, a haka za ta yi. In mace ce ita ma take da kitso, to a haka za ta yi, sai ta ɗebo ta cuccuɗa. Yadda namiji zai yi haka mace za ta yi. To bayan ya gama wannan, sai kuma ya ɗebo ruwan ya fara wanke tsaginsa na dama, ya wanke tsaginsa na dama gaba ɗaya, sannan sai ya wanke tsaginsa na hagu, ya wanke. Wato idan ya zuba ruwa haka, ya fara wankewa, ya raba jikinsa biyu, ya fara wankewa, ya cuccuɗa, to ya tabbatar da damansa ta wanku, sannan kuma sai ya tafi zuwa ga hagunsa, shi ma ya cuccuɗa ta, ya zamo ya wanke.
Ya tabbatar da ruwa ya jiƙa ko'ina. Wannan shine yadda ake wankan janaba. To idan kuma baho ne da kai na wanka wanda baka da damar, ko kuma za ka yi ne shaya ce da kai, to ya zan yi idan shaya ce da ni? Idan kuma a jacuzzi ne, ya zan yi wankan? Idan kuma a mazubi ne, kamar a ce baho, babban baho da ake tara ruwa wanda ake wanka da shi yanzu, to ya zan yi? To yanda za ka yi da farko, idan shawa ce, alolarka za ka fara yi. Idan ka yi alola, kamar yadda in masu bibiyan mu sun duba za su ga yadda muka karantar da alola a bidiyon mu na baya. To sai mutum ya yi alolar, in ya yi alolar sai ya ɗibi wannan ruwan da yake sauka na shaya, sai ya fara jiƙa kansa, saboda ba a son mutum ya sa kansa kai tsaye, saboda ƙofofin gashi suna buɗewa, wanda kuma wannan zai iya gadon masa da rashin lafiya. To sai ya fara cuccuɗa kan nasa, ya tara haka ruwa yana zuba ta shayar, sai ya cuccuɗa sau uku, ya cuccuɗa, in ya sau uku sai kuma ya tara ya zuba a kansa. To inda in ya cuccuɗa shi ma sau uku, inda zai fara shiga sai ya fara sa hannunsa ɓangarensa na dama a cikin shayar, sai ya zamo ya wanke gaba ɗaya, ya wanke, sannan kuma sai ya biyar da hagunsa. Hakanan idan kuma a cikin mazubi ne ƙato wanda aka tanaje shi bahon wanka, to shi ma abin da zai bayan ya cuccuɗa ɗin nan, sai ya fara shiga da tsaginsa na dama, ya zamo ya fara ya yi wannan wanka. So idan kuma swimming pool ne fa, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin wanka a ruwan da yake tsayayye, allazi la yajri. To amma swimming pool shi ba zai zama la yajri ba, saboda ana cire wannan ruwan a sake shi lokaci bayan lokaci. To idan mutum ya zamo ya yi alola na farko, to abin da zai yi shine wannan cuɗawar na kan yana da mahimmanci saboda kulawa da lafiya. To shi ma sai ya fara shiga cikin swimming pool ɗin da ƙafarsa, tsaginsa na dama ya shiga gaba ɗaya. To in ya tashi a nan, shi inda zai bambanta wajen cuɗawa, sai ya fara cuɗa tsaginsa na dama, sannan kuma sai ya tafi tsaginsa na hagu. Wannan shine yadda ake yin alola. To idan a yanda ake wankan janaba. To idan na kasance na gama wankan janaban nan kuma ga alolata na yi, za ta yi sallah? Amsa shine za ta yi sallah. Idan ka fito daga banɗaki, kai addu'ar fitowa daga banɗaki, ka ce gufranak, ka fito da dama, to shi kenan sai kawai ka je ka yi sallaka. Wannan idan ma ka iya riƙe sallaka tun daga safe ta kai har dare, ko kuma salloli biyu, duk ta yi. Don haka ba za ka ce don na yi wankan janaba sai na sake ɗaura wata alolar ba, sai dai in alolar ce ta karye. Idan alolar ce ta karye daga cikin banɗaki, to in ka fito domin yin sallah sai ka jaddada yin wannan alolar. Da fatan an fa'idantu da wannan takaitaccen faɗakarwa da muka yi na wankan janaba. Allah Ubangiji ya sa mana albarka. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.